Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Fi duwal wa yazulu atharuha kullu zawal. Sai suka ce wannan yaƙin da aka yi zai taimake mu. Wa sawa'un an hakati dawlatul hazahiza dakhiliya am aslamat al hurubul ahliyati ila aduwwin khariji, fa innaha fi kilta al halatayn ta'uddu qad kharabat nihaiyan kull al karam. Suka ce mu a wurin mu yaƙin cikin gidan nan ya dagargaza kasan, ta kai gwiwar ta ƙasa. Yanzu Siriya ko yau aka daina yaƙi, kafin a gina ƙasa sai a shekara 100. Ana ganewa ai, sai a shekara 100, dan suna da more than 10 million abin da refugees, 'yan gudun hijira a waje. Ya za ka sake resettling ɗinsu? Kaza kaza ka kaga aiki ne. Suka ce to mu a wurinmu ƙasar ta da gargaza kanta ko kuma sai mun taimaka an ƙarasa ta, mu duk ɗaya ne a wurinmu, duk riba ce. Idan mu za mu taimaka a ƙarasa ta, a nan ne za mu saci mai, a nan ne za mu saci kaza, a nan za mu saci kaza, a nan za mu ɗebi kaza. In kuma sun gama da gargaza kansu, sai mu zo a matsayin 'yan gwangwan. Haka za mu yi. Am aslamat hal hurubul ahliyati ila aduwwin khariji. Suka ce koko yaƙin cikin gida, civil war, ya kawo ta gare mu, tunda mu ke da sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya, sai mu tura su a matsayin peacekeeping. Za mu tura su peacekeeping, suna karɓar doka daga wurinmu. In mun tura su, su dan ida kwala wanda ake ganin zai amfani, a ida kwala wanda ake ganin da dan sauran shi. Ga wani na shure shure bai cika ba, za a kwale shi. Ga wani na shure shure, za a kwale shi. Wani mutum yana ganin ai sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya 'yan ba ruwana ne. Kai, kiyaye kanka. Arna su kafa sojoji, su ba su kuɗi, su ba su abinci, kuma su yi maka aiki. Kiyaye kanka. Allah ya gyara zukatanmu. Daga ciki suka ce laqad bazalnal khilafa baina kulli wahidin wa ghairihi fi jami'i aghrad al umamiyyin ash-shakhsiyyah wal qawmiyya bi nashr at-ta'assubat ad-diniyyah wal qabliyyah khilal 20 qarnan. Wa min hadha kullihi tataqarraru haqiqa hiya anna ayya hukumatin munfaridatin lan tajida laha sanadan min jaratiha hina tad'uha ila muharabatiha diddana. Suka ce mu Yahudawa muka zauna muka yi aiki tukuru, muka haɗa saɓani tsakanin wannan ɗan siyasa da wancan ɗan siyasa, tsakanin wancan gari da wancan gari, wancan kabila da wancan kabila. Mu muka creating saɓani, ko kuma in akwai saɓanin ɗan kaɗan, mu muke buɗe saɓanin ya girmama. Ana ganewa? Shi yasa kaga ai Ingila yau tana goyon bayan IPOB, saboda suna ga ai IPOB sun kamo hanyar cinnawa Najeriya wuta. In yau za su yanka mutanenmu, gobe su kashe mutanenmu, jibi su kashe mutanenmu, malam, wata ran ba za mu haƙura ba, za mu rama. Ƙasa sai ta shiga mai yaƙi. Ingila jira take yaƙi ya tashi a Najeriya. Kanwa uwar gami. Amerika ba kanwa uwar gami. Ba haka nan bane, suna sane. Suka ce mu muka yada saɓanin tsakanin wannan da wannan. Kai, ana cutar ka fa, duk kuɗin ƙasar nan fa daga wurin ka fa yake zuwa. Kada ka yadda ka ce a referendum a zo a raba ƙasa. Kai, ba zan yadda ba, kai ma freedom fighter ne. Da gangan suke yi. Suka ce bazallar khilafa baina kulli wahidin wa ghairihi fi jami'il aghrad al umamiyyin ash-shakhsiyyah wal qawmiyya. Duk garuruwan waɗanda ba Yahudawa ba, mustawa na individuals da kuma taron jama'a, duk mu muke wannan aikin. Aka ce me manufarku na yaɗa saɓani? Suka ce wa min hadha kullihi ta taqarraru haqiqa. Mu kawai abu ɗaya muke so ya tabbata a duniya, anna ayya hukumatin munfaridatin, kowace gwamnati ita kadai, in ta kadaita, lan tajida laha sanadan, ba za ta samu support ko goyon baya ba, min jaratiha, daga makwabciyarta, dan a yaƙe mu. Idan muka zo yaƙar Iraki, Kuwait ba za ta taimaka ba. Kuwait tana gani ana fatattaka Iraki tana jin daɗi, har ma ta ba da wurin da za a kai Iraki hari. Akwai inda aka tara jirage a Kuwait aka kai wa Iraki hari. Alhali kafirci ne musulmi ya taimaka da kalma ɗaya. Kafirci ba nake cewa, ku saurari da kyau. Kafirci ne musulmi ya taimaka da kalma ɗaya a yaƙi musulmai. Kafirci ne, mukhrijun min al-milla. Musulmi ya bada kalma ɗaya a yaƙi yan uwansa musulmi da kalma, bare ya bada filinsa, ya bada man fetur, ya bada diesel, ya bada kaza, ana kai wa ɗan uwansa hari. Amma Kuwait ta bada filinta aka fatattaka mai Iraki. Nan ne inda aka shigo. Suka ce duk wanda yake kusa to ba zai iya taimaka dan uwan shi ba. Kuma ka kalli duk ƙasar da za a yaƙa, makwabciyar sai dai ta yi abin nan, ta yi menene yau, ta kame kanta. In an gama da wannan, ita ma wata rana sai a kirkiro mata nata laifin. Salon da aka yaƙi Iraki daban, salon da ake yaƙar sauran ƙasashe daban-daban ne. Suka ce duk mu muka yi wannan. To da wata hanya suke bi? Suka ce nahnu nahkumu tawa'ifa bistiglali mashair al-hasadi wal baghdha. To kaga inda suke shigo mana. Suka ce muna Samun dama ne akan ƙasashe da yin amfani da hassada da ke tsakaninsu da ƙiyayya. Hassada da ke tsakaninsu da me? Da ƙiyayya. Yanzu yadda ake so a huro mana wuta a arewa, wutar da ta fi bandit, shine ana so a gane Fulani daban, Hausawa daban. Har ma wasu clips ɗin kuna saurare, ai yadda gwamnatin Dan Fodiyo ta Fulani ta zo ta yaƙi ta Hausawa, ta ci mutuncin Hausawa. Alhali rigima ce tsakanin manoma da makiyaya, wanda tun zamanin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai rigima tsakanin manoma da makiyaya. Amma mu da ka tara mu, ko ka samu mutum mahaifinsa ba Fulatani ko mahaifiyarsa, duk ba haka muke ba, mahaifinsa ba Haushe ko mahaifiyarsa, ba mu da wani bambanci mu. Dama me ya haɗa Fulani da Hausawa? Addini ya haɗe su wuri guda, ko ba shine ba? Addinin da ya haɗe su, an waye gari Bahaushe baya ganin shi Bahaushe ne, ba Fulatani bai ganin shi ba Fulatani ne. To yanzu ana nan an ɗauki hayar mutane su shiga su fita, sai sun raba tsakaninmu. Idan muka suka tabbatar mun rabu, Bahaushe na iya kashe ba Fulatani, ba Fulatani na iya kashe Bahaushe. To daga nan sai a zo implementation na aƙidar da ake so. Kuna gane wannan? Da haka mu yi hankali, mu yi hankali. Ba bambanci tsakanin Bafulatani da Bahaushe. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Mu koma kan wannan aya mu zauna lafiya. Suka ce mu ne muka yi amfani da abu biyu, alhasad wal
An fahimta? Kyautatawa. Wasu za a ga hatta matan saboda mugunta, ita wannan dai uwa ita ta haifi wanda yaro, kuma ita ta sha wahalarsa, ko ba haka ba? Amma sai a zo a waye gari matar da ka aura tana so tafi ka iko, tafi uwarka iko da kai. A ina addini ya ce haka? In za ka ma uwarka kyautatawa kaza, sai da ce ai baba ai ta tsufa, ya za a ce za a bata kaza? Amma ka je ka duba gidajenmu, tsakaninmu da Allah, yadda muke kyautata mata mu haka muke kyautata mai iyayenmu, za a ga ba haka ba ne. Yana da wahala ka ga mutum yana kyautata ma mahaifiyarsa kamar yadda yake kyautata matarsa. Da wasu kuma lokutan kuma su kuma iyayen sai su riƙa kuma zaluntar matan nan, kuma ana samu wannan matsala. Sai uwarka mahaifiyarka ta riƙa ƙoƙarin danne haƙƙin wa uwa uba idan suna gida ɗaya ma. Yasa babban kuskure ne ni a wajena ka haɗa matarka da mamanka a gida ɗaya, saboda matsala za a yi ta samu. Saboda duk abin da za ka matarka, mahaifiyarka tana nan tana sa ido, kaga ta zama tankar kishiyarta. Wani lokaci kuma a samu matsala, duk abin za ka mahaifiyarka ita kuma tana nan sa ido. Wani lokaci za a ga hatta abincin da za a ci a gida wanda haƙƙi ne ka ciyar da matar taka, sai a ce sai abin da maman ta bayar aka dafa. A ina addini ya ce ai haka? Ba da addini ya ce ai haka. To shi yasa za ga ana samun matsaloli ga dukkan ga galiban waɗanda suke haɗa iyayensu da matansu awa a gida ɗaya. Dan za a iya samun saɓani ma tsakanin mahaifiyar taka da matar taka, su ta cece ku ji yayi daidai, ai ta musayi yawo tsakanin matarka da mahaifiyarka. Har a zo a kai matakin ma da zaka zo ka ce to mama ke ce baki da gaskiya? Ai kaga bai ba. Shine abin da Bahaushe yake cewa maganin kar a yi kar a fara. Kafin ka kai matarka Makka, in kana da hali ka kai wa? Ka kai mahaifiyarka. Ka kai mahaifiyarka Makka. Amma za ga duk wani abu na jin daɗi na rayuwa, wani ma wajen da mahaifiyar shi take zaune, in ka hada da inda matar shi ke zaune, ai ba ɗaya ba ne. Bai da lokacin ma da zai je ga mahaifiyar tashi, bari ya bata kula yadda ya kamata. Duk sanda ta buƙaci taimakonsa sai ce shi ba da shi. Amma matarsa fa da 'ya'yansa ya ba su kula yadda ya kamata. Babban kuskure ne. Dole kowane ɓangare a yi balansin haƙoƙinsu. Kar garin kuma kula da haƙƙin matarka ka tauye ma haƙƙin mahaifiyarka.
Kar garin kula da mahaifiya, haƙƙin mahaifiyarka ta kuma tauye haƙƙin matarka. Nan duka Allah sai ya tambaye ka akan su. Amma wannan jarabawa ne da Allah ya sa mu wannan al'umma, da galiban wasu ba sa cin wannan jarabawa. Wani lokaci ma matarka, mahaifiyarka za ta yi zuwa ta ce matan nan ka sake ta. To ita aminata me ta mata? Kawai an nan samu wani saɓani sai ce shi ita ce ita wata son wannan matan ka sake ta. Nan ko ka sake ta sakin bai yi ba. Ko ka sake ta sakin bai yi ba. Saboda dalaqul mukrih, sakin tilasci ne. Da haka in zaka sake ta so 1000 a musulunci sakin bai yi ba. Mahaifiyarka ta ce ko ka sake ta ko tsine maka. A ko ka ce ka sake ta ko tana na a matarka. Saboda irin wannan sakin bai yi ba, ana saki ne, shi mai saki yana yin saki ne da niyyar kansa, ba dole sai an sa shi ba. Shi ne in yayi niyya ce ya saki matarsa shikenan ta saku. Amma wani ya zo ya tilasta masa ya ce ka sake da ko baban shi ko mamanta. Saki bai yi ba. Bukan sa mutane da dama suka mara tambayoyi game da wannan. Wani ya kira ne ya ce baban shi ya ce kaza, matarsa baya ƙaunarta, ya sake ta. Akwai wanda ya kira ne yake cewa matar shi baban ya matsa sai dai ya sake ta. Aka tambaye shi me dalili, ya ce wai shi ya hango abin da su ba su hango, kuma ya ƙi yin jawabi. Ya ƙi yin jawabi. In aka yi magana sai a ce me dalili, sai ce shi ya hango abin da su ba su hango ba. Ai an ce idan babba ya hango abu, wai yaro ko ya hau ribi, wai ba zai hango shi ba. Ya ce min yanzu haka ya saki matar, amma shi bai san dalilin da ya sa uban ya ce sake ta ba, kuma shi yana son matar kuma tana son shi. Ya za a iyaye su riƙa irin wannan? Haka addini ya tsara? To iyaye za a ga akwai masu irin wannan katsalandan nan.